Ubanta.
Eh, me yaƙi, me yaƙi.
Kai, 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 kai. Amma fa ni jaridar da aka raba shafin nan bai mun daɗi ba.
Sai nake ganin kamar kanin labaran zai daidai da buƙatar ka.
Haka ne, amma ba kamar yadda kai tsammani ba. Domin guguwar da ta taso ta haɗe shi gaba ɗaya. Hakan ne ya jawo haɗewar farkonsa da tsakiyarsa. Kuma shafin ƙarshen shine cikamakin tsarin labarin, domin yanyana ta gaya mun yana gurinka domin kai ka yage shi.
Ba yage shi ne ba, dukunkunan shi ne ta inda ba zai wani amfani ba.
To ina da buƙatar ganin sa, domin ka sai takarda matuƙar ba ruwa ta sha ko wuta ba, akwai yiwuwar za ta sake motsawa. Domin an gaya mun karo na uku kenan ana ganin sunan yanyana ta a jikinsa.
Ban san inda za ka same ta ba. Ni ma tsintatta ne a hanya. Na karanta shafin da ya dace kuma na jifa da ita.
Ubanta kenan. Amma ka san cewar fitilata babu duhun da ya isa mata shinge. Idan kai ƙoƙarin sa ta a duhu, to zan sa maɓoyarka wuta gaba ɗaya. Kaga haka zai bani ikon shafe dukkan shafukan da ke cikin jaridar.
Me yaƙi kenan. Me yasa idan haƙorinka yana ciwo sai ka dinga ƙoƙarin cire shi? Me yasa ba za ka sa masa magani ba don ka samu damar tauna kashi da shi gobe?
Ai ni bana jure zugin da zai ringa damun zuciyata.
To idan dai haka ne, idan idon ka yana ciwo, to shi ma ka cire shi mana.
Na gane ta yadda hadirin ya taso, watakila ma ta haka ruwan zai sauka.
Ya haka.
Ita na zo nema.
Ni na riga ka dafiya sai ka haƙura.
A wallahi.
Ku dakata, kar ku yi faɗa akan madaran mulki.
To ba ya ce zai kawo mana ka wata ba, ka bar mun wannan din mana.
In yar makaho ta na hannunsa ka fita. In ga kaya ban wanki.
To dan ƙara mun man.
A'a, ba sai kun yi hayaniya ba.
To bari dan ɗiba ma.
Kowa zai samu wannan madara ta mulki. Muna da ita da yawa a wannan waje.
Ka gafarce ni mai gida, ɗazu na yi salama na haɗi na ci ba ta da yawa, shi sa ne ma ka san madaran mulkin ce tana da inganci. Tana ɗaya daga cikin nau'in abinci da ake kira furotin. Tana gina jiki yara da manya. Da rabbana.
Eh, ba wala.
Aha.